Soyayya alkawari na ɗauka, kalma ɗaya tabba maimaici ni ke ce manufata.
Saka kusanta da ni mai soyayya, alƙawari na ɗauka, kalma ɗaya tabba maimaici dan kai ne manufata.
Ke ɗaya ce zama soyayya, kin zarce matan alƙarya, kin fi su ado ko sun shirya. Idan kin yi daban kuma kin yi fice a cikin 'yan mata.
Aka zub da 1000 na ɗauka, a cikin so gani ina harka. Kwalin kwalin fito na ɗauka, duka na masarata, hakan take in ba su gane ba, ka zan min ɗan gata.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka.
Kalma ɗaya tabba maimaici dan kai ne manufata.
Ga albishirin ki kice goro, zallar so zan miki ba koro. A fagen so suna na hero, mun je filin soyayya zan kowa rata.
Lallai na yi dacen ɗan gaye, kuma gefen sautin kawaye. Ba ni san ba maka tawaye, zuciya kai sata, na bar maka yadda ya dace, dan kai ne manufata.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka. Kalma ɗaya tabba maimaici ni ke ce manufata.
Akwai wani sirri na ɓoye, gaba da zan furta.
A'a ki faɗa mini dan Allah, ni da ke barata.
Sanadin da na yi maka mai sona, sai na zan maka mata.
Ga gwiwoyi na sun yi ƙasa, kin sa na kwaɗaita. Sirri na dai shi ne nake, kar da faki manta.
Wannan abu shine soyayya, in faɗa maka gashi ina kunya. Da daidai gashi ina tari, za mu yi auren gata.
Alhamdulillah gode Allah da ya bani mai sona.
Farin ciki na salar kai ne tun da kana sona.
Ya tilo ɗaya kwalle kwalke ce a cikin burin raina.
Ra'ayina da naka iri ɗaya ne, abin so da ka fahimta.
Salatin na annabi na yi riko.
Ai shi ne babban abin murko.
Arzikinsa a kullum muke ta haƙo sanadin tafiyata. Allah ka ninka salatinka a gurin ɗan gata. Kalma ɗaya tabba maimaici ni ke ce manufata.
Kalma ɗaya tabba maimaici dan kai ne manufata.
Mangul, ni ne Mangul.
Me ka haka nan? Me ka zo nema a nan wurin?
Da dai ka yi haƙuri, ka tarbe ni, ka bani abin sha, sannan ka bani wajen zama. Sai ka ji labarin dalilin zuwa na gare ka.
Ba ka da ruwan sha a nan. Sa'an nan ba ka da gurin zama a nan. Ka bar nan wurin kafin ranka ya ɓaci, na faɗa ma.
Labarinka ne ya same ni cewa ka shiga gidan DPO 'yan sanda, ka yi gagarumar satan fayil. Jin haka da na yi, sai daga kai ne wanda ka fi cancanta da na kawo ma nawa kwantaragi. Domin idan ka yi nasara, za ka ji daɗi. Ni ma zan ji daɗi. Zai zama kuma ƙarshen Wahala ko da ka jefa kanka a cikin wannan
Na bar aikin. Na riga na daina wannan sana'a. Na tuba, kuma kai baka yi saka sani kuma abin da na yi a baya na ce na bari ba. Ba zan yi aikin ka ba. Ka ɓace daga wannan wurin ka bani wuya.
Haka kace?
Haka na faɗa.
Haka ka faɗa?
Eh.
To bari in gaya maka. Za ka jawo kanka abin da ya fi ƙarfinka.
Kai, ka tafi ka bani wuri a nan wurin. Ce ba.
Dakata. Za ka yi ladaman wannan abin da ka aikata, tunda an zo ma da ƙudiri ka ƙi karɓa, nan ba da jimawa ba. Ka jira abin da zai.
Kai da lauce kuma mutane wuri a nan wurin.
Za ka ga abin da za maka.
Ka je aka ce.
Za ka ga abin da zai faru da
Sai kuri, ba ka da ƙarfin komai.
Baba. Baba, ya aka ka san wannan sabon adireshin nan?
Duk inda ka shiga a garin nan, babu inda ba zan san adres ɗinka ba. Kofra. Ka dawo wajena mu gina sabuwar duniya. Wannan rayuwa ba ta kamace ka ba.
Baba, gaskiya ka yi haƙuri. Ni ba zan bi ka ba. Wannan rayuwar da nake ita ce ta dace da ni. Na riga na tuba. Kuma baba, ina baka shawara. Ka miƙa hannunka ga hukuma. Na ma alƙawari zan ƙara ansa suna na a matsayina na ɗanka karo na biyu. Kuma in Allah da komai zai zo mana da sauƙi.
Ba shawarar ka nake nema ba, umarni nake baka.
A gaskiya ni babu inda zan je. Sai dai za a kashe ni ne ka tafi da gawata.
Ba zan kashe ka ba, amma ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali a irin wannan rayuwar da kake ɗauka ita ce rayuwa mai daɗi a gare ka ba. Wane ne? Zabira ne. Na san ba za ka manta da wannan.
Gaskiya shi ke sa kayan 'yan sanda. Kakanka ɓarawo, mahaifinka ɓarawo, kai kanka ɓarawo. Dangin ku duka jinin ku zuri'a ku ɓarayi. To billahi lazi ina mai tabbatar maka mutukar baka daina sata ba ni ne ajalinka. Kuma tun da ka shiga hannuna wallahi sai na yi maganin ka, ni Inspector Abdul, wallahi ka daina sata daga yau.
Na san ba za su taɓa barin ka ba, amma a shirye nake in jure duk wata wahala tare da kai.
Ni ma a shirye nake dan kare miki duk wani haƙƙinki da mutuncinki. Da darajarki da kimarki.
Na gode mijina.
Kar ki damu matata. Ba zan taɓa miki wani abu da zai baƙanta miki rai ba ko ya cutar da ke. Alƙawari ne na riga na miki, amma na san tabbas ba za su ƙyale ni ba.
A'a, yaya. Sannu da zuwa.
Kina nan lafiya?
Lafiya ƙalau yaya, ka dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yanzu ke saboda Allah, saboda Allah. Ina matsayin yayanki. Kawai dan na yi tafiya na tafi course. Saboda yanayin aiki na. A jira ni ma in zo in sa wa aure albarka an ki. Ki jira ni ma in ga mijin da zaki aura in san da wa za mu haɗa zuri'a kinki?
Yaya ka yi haƙuri, abin ne ya zo ba shiri.
Ba zan yi fushi ba tunda na same ki cikin ƙoshin lafiya kuma kina so. Daga ƙarshe zan ce Allah ya sanya albarka.
Amin ya Allah.
Ina shi mai gidan ya zo mu gaisa mana.
Wala yaya ya fita, amma dai ba da daɗewa ba zai dawo. Ka shiga mana sai ka ɗan.
Ba zan shiga ba tun da baya na. Dama tambaya da tambaya aka ce baƙo yakan zama ɗan gari, shine na gano na. To tunda Allah ya sa na san nan ɗin, in ya zo sai ki gaya mishi yayanki ya zo. Idan an samu lokaci kuma sai a gaisa a sada zumunci. Shikenan. Samira, me ka cikin gidan nan?
Yaya, yaya me haka? Yaya,
Wa wannan me ka shi gidan nan? Kin san wa?
mijina ne fa yaya.
Miji? Miji? Yanzu ki rasa wanda zaki aura sai wannan kasur gumin ɓarawon. Ɓarawo ne fa. Zabiran sai da kai kutun kutun ka auri kanwata jini na, kuma ka san cewa jini na fa ba shi da alaka da ɓarawo.
Ke, ki shiga ki kwaso kayan ki zo mu tafi. Ba zan bar ki ki ci gaba da zama da wannan kasurgumin ɓarawon ba. Ki rasa mutumin da zaki aura sai ɓarawo. Me yasa ba za ki jira ni in gaya miki mijin da zaki aura ba? Me yasa?
Inna lillahi.
Kin sa da nake so da ke? Ki wuce mu tafi, ba ke ba ci gaba da zama da mutumin.
Yaya, ni ba zan iya tafiya.
Ba za ki iya tafiya ba. Kin zaɓi ɓarawo a kai ne?
Yaya, ba ɓarawo ba ne.
To shi ke. Kin zaɓi zama da ɓarawo a kan yayanki? Ki ci gaba da zama da shi, Allah ya ba ku zama. Amma na son ki sani, da ni da ke mun raba jiha. Kar ki sake tunani na a matsayin ɗan uwanki. Kai kuma ko ba daɗe ko ba jima, duk da ka shigo hanya tana kama ka, sai ka gane cewa shayi ruwa ne.
Hello? Inspector Abdul, idan kana so ka san inda ɗanka yake.
Zabira, kana ina?
A nan inda nake gidan nawa nan da ka sani, Zabira.
Zabira, ga nan zuwa. Inspector Abdul.
Ashe kana raye?
Da na yi zaton ba da gaske ba ne, saboda tunani na ya bani cewa ba ka raye. Amma yanzu na tabbatar kai ne. Zabira, ina ɗana?
Inspector Abdul, tun bayan gorin da kan ni kuma ci alwashin sai na saba rawa cikin zuri'arka, kuma na sa.
Zabira, duk wannan surutun da kake ni na ɗauke shi ne tamkar tatsuniya, ya shiga ta nan ya fita ta nan. Tambayar da nake maka shine ina ɗana yake?
Tunda ya zagi iyayena, sai na ɗaukar san wannan maganar. Sai ya fi ni jin zafin wannan maganar. Inspector Abdul.
Yanzu a ce kamar ni ina shahararren ɗan sanda, mutum mai gaskiya da riƙon amana, a ce ɗana ya ɓata ko kuma an sace min ɗa. Shin wannan ɓarawon ba Baya tunanin ranar da zai shiga hannuna. To ko in Allah yadda, duk inda ɗana yake, ina roƙon Allah ya kare min shi, ya kare mutuncinsa. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, ɗana zai dawo gare ni cikin ƙoshin lafiya. Shi kuma wanda ya wannan al'amari ya koka da kansa, ya kiyaye ranar haɗuwarmu.
Ba zan yi ba.
Nake za ka yi sata?
Ba zan yi ba.
Za ka yi sata?
Ba zan yi ba.
Za ka yi sata?
Eh.
Za ka yi sata?
Eh.
Za ka yi?
Eh.
Za ka yi sata?
Eh.
Daga yau, su daga Kobra. Kana ji na? Zabira, ka cuce ni. Ka ɗauki ɗana ka lalata masa tarbiyya. Amma na so in sanar da kai cewa ni ba na rama mugunta da mugunta. Ɗan da kake gadarar ɗanka ne kuma kake yawon neman sa, duk da baka san rayuwarsa ba, baka san cinsa ba, baka san shan shi ba. Na ɗauke shi na sa shi a aikin kansa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka. Me ya faru? Zauna, zauna, zauna. Me ya faru? Me ya faru? Ki magana mana, me ya faru?
Tabbas yayi maganan ka gaskiya ne. Mijina ba mutumin kirki ba ne. Ashe shi ne ɓarawon nan da ya shahara ake neman sa. Ashe ya aure ni ne don ya ɓata zuri'an gidan nan. Saboda kayi wa iyayen shi da kakannin shi gori akan sata. Shi yasa ya aure ni domin na haifi ɓarawo. Yaya, jinin mu babu ɓarawo, kuma ba zan haifi ɓarawo ba. Kuma ɓarawo ba zai taso a gidanmu ba yaya. Yaya, ka riƙe yaron nan, ka kuma ka tabbata ya zama mutumin kirki kamar ka.
Yanzu ina Zabira yake?
Ban san inda yake ba. Buɗe ido kawai na yi na ga an kewaye gidanmu. An kashe na kashewa. Shi kuma ya ƙetara ya gudu. Ban san ko yana raye ko yana mace ba.
Insha Allah na yanke alƙawari Salim ba zai tashi da halaye da ɗabi'a irin na ubansa Zabira ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ma albarka ko?
Amin.
Insha Allah ba za ka yi sata ba.
Insha Allah.
Zabira.
Inspector Abdul, ka ɗauki ɗana ka sa shi aikin ɗan sanda?
Ƙwarai kuwa, Inspector Salim. Burinsa ya kama Zabira, kuma Zabira ubansa ne.
Akan wani dalili? Amma ka cuce ni.
Ni ka ɗauki ɗana ka mai da shi ɓarawo?
Yanzu ina ɗan nawa ke? Zan nuna maka inda yake.
Baba, shi kai ba mahaifina ba ne, wannan ne ya haife ni.
Wannan azzalumin mutumin shine mahaifinka.
Salafi ne babanka.
Dakata! Mutumin da na ɗau alwashin sai na kama shi. Mutumin da na ɗau alwashi in na kama shi za a ƙara min girma, yau shine mahaifina, kai ba mahaifina ba ne. Wannan shine mahaifina.
Ni ne mahaifinka. Ka dawo guri na mu haɗa ƙarfe da ƙarfe. Mu yaƙi wa'annan azzaluman. Salim.
Na ɗau alƙawari kan na sa kakin nan. Duk wani zalunci sai na kawo ƙarshen sa. Ko da ko mahaifina ne yake aikata shi. Don haka ba zan haɗa ƙarfi da ƙarfi da kai mu yaƙi wannan bawan Allah ba. Sai dai in haɗa hannu da shi mu yaƙe ka, ko da kuwa kai mahaifina ne.
Jini na fa iya yawo a jinin jikinka.
Jininka ba yawo a jinin jikina. Jinin bawan Allah nan shi yake yawo a jinin jikina.
Rana Inspector Salim ba zai taɓa zama a ƙarƙashin ka saboda jinin ƙanwata ne yake yawo a jikinsa ba jinin ka.
Dakata Zabira, ina Mina take? Na san tana gurinka.
Ni ba ya ɗauki Mina.
Shi ya ɗauke Mina.
Kaga, ka fito mana da yarinya in ba kana son kuma ranka ya ɓaci.
Ni ba ya ɗauke ta ba.
Kamun shiru!
Tsohon munafiki.
Ina mata? Ka faɗa min ina Minal take. Idan ba haka ba zan manta cewa kai mahaifina ne. Zan fasa ƙwaƙwalwarka a nan wurin.
Ban san inda take ba, ba yi na ɗauke ta ba.
Munir, tun daga ranar da Allah ya nuna min kai na ganka ido da ido, nake ji a raina cewa kai jini na ne. Amma na san ba za ka fahimci haka ba. Sai in Zabira ya faɗa maka da bakinsa za ka fahimci cewa kai jinin mutanen kirki ne. Zabira, ka gaya masa wane ne shi.
Gaskiya ne Munir. Inspector Abdul shine ma'aikinka. Ni Salim shine ɗana.
Zabira, ina son ka fahimci wani abu a rayuwa. Jinina in dai jinina ne ba zai taɓa aikata aikin asha ba. Kuma ko da ka sa yaron nan yake aikata sata, na tabbata kuɗin ba amfani ke da su ta hanyar banza ba, sai dai taimaki marayu da talaka. Abinda kai ba ka yi. Dube ka, tun tale-tale, tun tale-tale na san ka a matsayin ɓarawo, har yanzu baka tuwo ba, baka iya canja riga ta kirki ba. Da rayuwa irin taka. To na so ka sani, da Inspector Salim da Munir jinina ne, kuma anan za su tabbatar da cewa kai ba mutumin kirki ba ne, kuma duk umarnina za su bi.
Ka faɗa min ina matata take.
Ban san inda take ba.
Mangul, ni ne Mangul. Tare da ni akwai
Barkono.
Barka da zuwa. Dama mutanen kirki ba sa karewa a duniya. Ka zo a daidai lokacin da nake buƙatar taimako.
Ka yi daidai, daidai ka faɗa. Amma gaba ta ba da kowa bane, face da wannan mayaudarin. Wanda ya tozarta ni a gidan yari. Na kawo mishi kwantara giya in ce ni, kana nufin ka ci bulus? A tunanin ka bulus ka ci? Ƙarya kake.
Yanzu na shi bindiga kake so ko nawa in fara harbin ka?
Mangulu! Ka ce gaba tsakanin ni da kai ne. To yau ina so mu kawo ƙarshen gaban nan da ni da
Me kace yanzu? Ka faɗa min ribar me kace.
Ko bara ka gafarta. Da ina tunani, a tunani na cewa zan iya ne, daga ƙarshe na gane ba iyawa zan yi ba. Ka yi haƙuri.
Ka zaɓa yanzu a cikin bindigar nan da wace zan kashe ka, da taka kotawa.
Kobra, ba so nake mutu ba. Da Allah ka yafe min. Na maka alƙawari ba za ka ƙara gani na ba. Ƙauye ma zan tafi.
Dama na ci. In ban rayu ba, ba wanda zai rayu.
Wannan ya zama cewa shine karo na ƙarshe za mu ƙara haɗuwa ni da kai a duniyan nan. Ina mai tabbatar maka da cewa yanzu ni mutumin kirki ne. Ba na son ɗaukar rai da hannuna, kar ku kuma ingiza ni na yi haka.
Na amince.
Ba ni ba kai na faɗa ba.
Na maka alƙawari ba za ka ƙara gani na ba.
Da farko dai sai mu yi wa Allah godiya, saboda dukkan abin da ya tsanani zai yi sauƙi, kuma dukkan abin da yake da farko yana da ƙarshe, amma ban da ikon Allah.
Gaskiya ne.
Zan so in fara yin magana ta a gare ka, Kamal. Duk da dai ka fi sanin sunanka da Munir.
Gaskiya ne.
Amma shi wanda ya sa maka sunan Munir ɗin, abin da bai fahimta ba shine da Kamal ɗin da Munir ɗin duk sunayen manzon Allah ne. Sannan kuma na roƙon Allah irin halin da ka tsinci kanka a baya na sace-sace, Ubangiji Allah ya yafe maka, Allah kuma ya sa kada ka koma ga wannan sana'ar.
Insha Allah.
Sannan kuma ina roƙon idan misali akwai wata rashin fahimta tsakaninka da ɗan uwanka Inspector Salim, to ku haɗu ku yafe wa juna.
Ai babu wata matsala ma tsakanina da shi, tunda na fahimci ɗan uwana ne.
Sannan lokacin da Allah ya haɗa ka da wannan baiwar Allah Minat, raina bai so ba, saboda kuma ba wani abu ba, halayenka, kuma gashi Allah ya baka. Ba zan ja da ikon Allah ba, tunda Allah ya baka, ina roƙon Allah ya tabbatar da soyayya da'iman, kuma Allah ya sa albarka a auratayyarku. Sai tambaya da zan yi yanzu, kai a matsayinka na inspector, kana ganin wace sana'a ya kamata yi?
Eh to,
A'a, ni police nake so in zama kawai.
Mu bar shi ya zaɓi sana'ar da ya ga dama kuma ya ga ta dace da yi. Saboda ba na so in shiga aikin ɗan sanda a ce duka gidan 'yan sanda ne.
Eh to, amma idan duka gidan suka zama 'yan sanda, ai ni ban da matsala.
Eh, gaskiya.
Ni dai ɗan sanda nake so in zama gaskiya.
To shi kenan, ya welcome.
Idan ya zama ɗan sanda.
Barayi ba za su samu sassauci ba.
Gaskiya ne.
Tun ga na san su.
To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya samu dace.
Allah ya ba ku kuma zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Ki kuma ki kwantar da hankalinki, sannan ki da ne yanzu ya riga ya fita tun da ɗan uwana ya aure ki.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na ɗauka, kalma ɗaya tabba maimaici, ni ke ce manufata.
So ka kusanta da ni mai soyayya, alƙawari na ɗauka, kalma ɗaya tabba maimaici, dan kai ne manufata.
Ke ɗai ce zama soyayya, kin zarce matan alƙarya, kin fi su ado ko sun shirya. Idan kin yi daban kuma kin yi fice a cikin 'yan mata.
Aka zubda 1000 na ɗauka, a cikin so gani ina harka. Kwalin kwalin fito na ɗauka, duka na masarata, hakan take in ba su gane ba, ka zan min ɗan gata.
Zo ki kusanta da ni mai soyayya, alkawari na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.